Ko kai idan ka ambaci sunan Allah za ka iya yin tafiya saman ruwa kuma kowa na gani. Wani babban malami da ake kira Al'ala bin al-Hadrami, wanda sahabin annabi ne, Allah madaukakin sarki ya ƙara miki yarda. Jama'ar da suke tare da shi za a ji wani yaƙi, sun sha abin mamaki. Ɗaya daga cikin almajiran nashi yake ba da labari, ya ce mun yi tafiya cikin wani irin daji na hamada, fasalakna mafazatan fa'afisna, mun yi tafiya cikin daji cikin hamada, mun sai da hamada take ko? Dole mutum ya zama dehydrated, don haka sai ƙishirwa ta kama mu. Mun samu ƙishirwa matuƙa. Ana cikin haka sai muka zauna muka ce fa abin nan fa yayi yawa. Idan muka ci gaba da wannan tafiyar ba mu ɗauki wani mataki ba, to ba mamaki za mu iya halaka. Ba mamaki za mu iya halaka. Don haka mu yi magana da wanda ya fi mu kiyaye Allah ga baki ɗayanmu a nan, wato Al'ala bin al-Hadrami. Mu neme shi ya roƙi Allah. Lalle ne idan ya roƙi Allah, Allah zai kawo mana ɗauki. Suka yi mishi magana, ya miƙe, ya sallaci raka'o'i guda biyu. Bayan ya gama raka'o'in guda biyu, ya ɗaga hannu ya ce, ya Halimu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azim. Wa'annan sunayen Allah guda huɗu ko? Yana ambaton su sai ce iskina, ya Allah ka shayar da mu. Yana rufe baki wallahi sai ga abin mamaki. Nan take ku sai ga sama ta bari da ruwan sama. Suka ɗiba, suka sha, suka yi duk abin da suke yi. Bayan sun gama sai suka isa zuwa ga teku. Suna isowa kuma tekun shi ma babu jiragen ruwa. Suka ce to menene mafita? Wasu suka ce mafita ai ɗaya ce wadda ta fishe mu ɗazu. Ɗazu muna cikin ƙishirwa, an roƙan muna Allah da sunayen shi guda huɗu ya shayar da mu. To ai ko yanzu wannan da ya wannan roƙon ya kamata mu sa gaba ya sake roƙawa. Suka yi mai magana, ya sallaci raka'a biyu, sai amfani da suna uku daga cikin waɗancan huɗu. Ya ce ya Halimu, ya Alimu, ya Azimu, a jirna. Yana rufe baki su ta ku zo mu je. Wallahi suka taka saman ruwa, suka yi tafiya, suka tsallake ruwa ga baki ɗaya. Wani daga cikinsu sai yadda wani abu cikin ruwan, don in an tsallake ruwan sai ya ce wani abu nashi ya faɗi, ya gani shi za a gano mishi shi. Haka ko ta faru. An tsallake ce akwai wanda ya rasa wani abu, ya ɗaga hannu ce eh lalle ni abu kaza na ya faɗi cikin ruwa. Ya ce to zo mu je. Ya juya suka taka ruwa, ko da suka zo gashi nan Allah ya ratayar da shi ga wani abu nan cikin ruwan. Ya ce to ga abinda ya ɓata nan naka, ɗauki abinka. Ya ɗauka suka juya. Ya ce abin mamaki, cikinmu akwai waɗanda suke bisa abin hawa, akwai waɗanda suke ƙasa. Ya ce wallahi babu ƙafar wanda ta jike. Haka ma dukkan dabbobinmu babu wanda ƙafar dabbanmu ta jike. Dukkanin dabbobinmu ƙafar su ba ta jike ba. A haka Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu muka tsallaka waɗannan ruwan. To ka duba ya yi amfani da sunayen Allah guda huɗu, ya Halimu, ya Alimu, ya Aliyu, ya Azim. Wanda akwai wasu sharuɗa idan ka kiyaye su, gobe ma sai ka je bakin ruwan ka ambaci waɗannan sunayen, na tabbatar da za ka taka saba ka yi tafiya. Amma akwai sharuɗan da nake so Za ni ambata waɗanda su ne waɗannan malaman suka cika, waɗanda da sun roƙa da sun samu. Sai ka yi ƙoƙari ka yi aiki da waɗannan sharuɗa.